الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الصلاة والسلام على نبينا محمد ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والمجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Rahma mai jinƙai kamar yadda ya umarni ya ce falaula na fara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na wannan al'umma wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa ta fahimci wannan addini, ta yi fiqihu, ta dawo ta yi mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da malamai wanda suka yi irin wannan ilimi. Cikin su al-Imam Malik bin Anas, wannan bawan Allah wato ya samu ɗaukaka wanda yake yana da wuya ka samu malami da ya samu falaloli irin nashi. Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'a li ghairihi. Malik ya samu dacewa da matsayi da falaloli wanda yake ba za ka ga wani malami wanda ya tattara irin su ba. Shi dai bawan Allah an haife shi a Madina, kuma a garin ya girma, a wurin malamin ta ya karatu, kuma suka ba shi ijaza ya karantar kuma a nan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ke cewa al-madinatu kalkir tanfi khabathaha yusau tayyibaha. Madina fa kamar zuga zugi, yanda zuga zugi da mutane wanda kaga wannan abu ya zauna lafiya a wannan gari, to wannan alama ne na yardan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin ku ko mafi alherin mutane su ne wanda suka yi karni ɗaya, suka yi tarayya da annabi sallallahu alaihi wasallam a karni ɗaya, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya ruwaito daga Nafi, Nafi tabi'i, tabi'i kuma daga sahabi da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sannan kuma akwai ta bushara ta musamman da aka yi da wani malami da zai bayyana ana neman fatawa, ba za a samu malami da kai shi ilimi ba, tunda Malik ya bayyana malamai ittifaqi cewa shi ake nufi, ake ishara zuwa gare shi, shine a gabanmu a wannan littafi al-Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi, ba mu ikon bin shi. To har yanzu dai muna kitabul mukatab. Mukatab shine bawan da aka yarjejeniya tsakanin shi da sayyidin shi cewa zai biya shi kuɗi, kuɗin nan a hankali a hankali, munajjaman, a hankali a hankali yana biyan shi har ya samu yanci daidai inda suka yarjejeniya. To a babu sa'il mukatab, babu na sa'ayi, wato yanda za a yi a taimaka in ya gaza. Shine hadisi na 1485. Haddathani Malik annahu balagahu, Yahya yake cewa Malik ya bani labari cewa ya zo mishi anna Urwa bin Zubair wa Sulaiman bin Yasar su'ila. Urwa bin Zubair ibn Awwam da Sulaiman bin Yasar suna cikin fuqaha na cikin fuqaha as-sab'a na cikin Madina. Wayannan bayan Allah, wato bayan sahabbai akwai bayan Allah da suka ba wai hamalatul riwayat ba, a'a, fuqaha masu ba da fatawa, masu istinbadi, masu istikhraj. Wayannan guda bakwai na Madina su ne professorshi na university na manzo Allah alaihi salatu wassalam. Bayan shi Malik kuma ya yi karatu, wato sun naɗe juna na karɓa. Shi a Urwa ya rasu hijira na 94, shi kuma Suleiman bin Yasar ya rasu hijira na 107. Su'ila, an tambaye su, an rajulin kataba ala nafsihi wa ala banihi, mutum ne bawa ya yi mukataba da sayyidin shi domin kan shi da kuma akan 'ya'yan shi, thumma mat, sai ya halaka. Hal yas'a banu al-mukatab, shin 'ya'yan wannan mukatab din za su yi sa'ayi fi kitabati abihim, cewa su ci gaba da biyan abin da babansu ya yi mukataba a kai, am hum abid, ko dai bayi ne? Faqala, su wayannan tabi'an nan guda biyu fuqaha, bal yas'auna fi kitabati abihim, a'a, tunda babansu ya mutu sai su su ci gaba da biyan abin da babansu ya yi yarjejeniya don su yantu dukansu. Wala yuda anhum li mauti abihim shay'un, kuma ba za a rage musu ba dan babansu ya mutu. Misali, da ya biya rabi, rabi kawai ya rage su biya, Ba za a ce kuma a'a a fara da farko ba dan babansu ya mutu. La yud'a, ba abin da za a ɗauke musu. Qala Malik, Malik ya ce in kana sigharin, in kanu sigharin, in ya kasance wayannan yaran ƙanana ne fa, la yutiquna as-sa'i, ba su da wato iko da ƙarfin iya yin wannan sa'ayi na samo kuɗi su biya. Lam yuntazar bihim, ba za a ci a jira su sun girma ba su ci gaba. An yakburu, wai sai sun girma. Wa kanu raqiqan li sayyidihim, to sun kasance wayannan bayi li sayyidi abihim, duwa ga sayyidin babansu. Illa an yakuna al-mukatab, sai dai in shi mukatab din babansu da ya mutu taraka ma yu'adda bihi anhum, sai dai in ya bar wani dukiya wanda za a iya biya domin su akan su, nujumuhum, wato abin da yake wajibi akan sun ka biya haka akai akai, to dukiyar da ya bari ana iya samu ana biya a hankali ila an ya takallafu, har sai inda za su iya ɗaukan asa'i, su iya ɗaukan wato sa'ayin biya da kansu. In akwai wata dukiya da ya bari kafin su girma a yinka biya, maimakon abun nan me yake da suna yinka biya, a dinga biyan sayyid din a hankali a hankali har sai sun girma, to wannan za a iya. Fa in kana fi ma taraka.
Shi bawa malam.
Eh.
Da shi bawa da abin da ya mallaka duk ba abin nan mallakar sayyidi ba ne.
Wurin Malik bawa yana mallaka, amma kuma sai na iya kwacewa, akwai bambanci, kwacewa zai yi. To fa in kana fi ma taraka ma yu'adda anhum, in ya kasance abin da ya bari ma yu'adda anhum, to ma ɗin nan ita ce ma'un nafi ba ma'un mausula ba. Kun san ma'an nafi da mausula siyaki ne yake, domin wani ya karanta ta akan mausula. Fa in kana fi ma taraka ma yu'adda anhum, da ina abin da ya bari ana iya isarwa da sha'a ba iyawa ne. Udiya bidhalika anhum wa turiku ala halihim, za a ba su akan halin suke hatta yablughu as-sa'i, za a ba su a halin su har sai sun isa sa'yi. Fa in addaw wa taqu, in sun iya biya bayan sun balaga to shikenan sun zama ƴaƴa. Wa in ajazu raqu, in kuma suka kasa biya shikenan za su ci gaba da zama bayi sai ran da za su iya. Allah ya tsare mu da wannan bautan nan. Qala Malik fil mukatab, Malik yake magana wannan mukatab ya mutu wa yatruku malan laysa fihi wafa'ul likitaba, ya bar dukiya amma dukiyan nan ba ta iya wato isarwa har ya a ci gaba da mukataban shi, domin ya bar wa yatruku waladan ma'ahu, ya bar yaro tare da shi fi kitabihi, fi kitabatihi. Mukatab ne yana da yaro, an yi mukataba zan zai yantu da shi da ɗan shi, sai ya mutu, amma kuma bai bar dukiyar da za ta iya ci gaba ta yanta yaron ba. Wa ummu ce tashi wadda yake kuma ta haifa mishi da fa aradat ummu walada an tas'a alaihim, sai ita ummu waladin ta ce to bari zan ci gaba in kokarta in ci gaba biya musu dan mu yantu da 'ya'yan. Innahu yudfa'u ilaiha almal, to nan sai a ɗauki dukiyar wannan bawan nan da ya mutu a bata, idza kanat ma'amunatan, inda ana iya amince mata ala zalika akan haka nan, qawiyatan kuma tana da ƙarfin da za ta iya ala sa'i neman dukiya, wato ta yi sa'ayin ta nemo wanda za ta biya. Wa in lam takun qawiya, in kuma ta kasance ba ta da wannan ƙarfi ala sa'i na yin sa'ayi, wala ma'munatan, ko kuma ba ta da aminci, ba iya amince mata da dukiya alal mal, lam tu'ta shay'an min zalika, ba za a bata wani dukiya daga cikin wannan kuɗi ba na wannan mutumin. Wa raja'at hiya, saboda haka za ta koma ita wa waladuha da ɗanta al-mukatab wanda aka yi mukataba akan shi, za su koma raqiqan, za su koma bayi li sayyidil mukatab, zuwa ga sayyidi na mukatab. In wato dukiya ce nan ta mamaci za a ɗauka a ba mata ummu walad, a ce in ki je ki yi tijara domin ki iya ‘yanta kanki da ‘yanta yaro ‘ya'yanki, in za ta iya kuma ma'amuna an ana amince mata, amma ba za a amince mata ba, ba za a bata ba, sai su koma bayi bayan wannan mutumin, sai kuma nan da suka girma in sayyid din zai iya taimakawa abun nan.
Mata suna kasuwanci kenan, suna yayi suna.
A sosai mata ai komai an yarda su yi, sai da abin da ba a yarda ba su yi hulɗa, su yi ikhtilat da maza, cuɗanya da maza. Qala Malik Idza kataba alqawm jami'an kitabatan wahida, wato bayi ne suka yi mukataba kitaba ɗaya, wala rahima bainahum, kuma tsakaninsu babu wani dangantaka na yan uwantaka, bayi ne dai daban-daban. Fa ajaza ba'duhum, sai wani sashe daga cikin wayannan mutane suka gaza. Wasa'a ba'duhum, wayansu kuma suka iya yin sa'ayi har su kawo kuɗin su, hatta ataqu jami'an. Wayannan da suka iya yi sun iya biyan kuɗi domin kitaba ɗaya ne. Misali bayi 10 ne, sai da ya ce ku kawo miliyan 10, wato kowane miliyan nawa kenan? Ɗan ɗaya. Ku amma ni dai kawai ku kawo mun miliyan 10. Shikenan sai biyar ciki suka gaza, ko ba su iya samun kuɗi ko ciwo ko wani abu, amma biyar ɗin nan suka iya samo miliyan 10. To wayannan biyar ɗin nan suka samo miliyan 10 suka ba sayyidi, sai a yanta da wayanda suka yi aikin da wanda ba za su ba duka a yanta su gaba ɗaya. Fa innal ladina sa'au, to wayannan da suka yi sa'ayin kawo kuɗin nan biyar ɗin nan da muke magana, yarji'una ala alladhina ajazu, sai su koma wurin wayannan biyar ɗin nan da suka gaza, bi hissati ma adda anhu, sai a duba mai suka biya, mai a cire musu rabonsu. Lianna ba'da muhammala an ba, domin ko wani sashe yana ɗauke wani sashe, wato sun zama 'ya'ya yanzu ko, to amma akwai bashin abin da ya rage, kuma kowa gwargwadon hissa. Hissa shine rabon shi. Misali ba mun ce miliyan 10 ba, su biyar kowane hissa shi nawa? Miliyan 1. To a ce wani a cikin miliyan 1 na ya iya bayar da 500, saboda haka nawa ya rage mishi? Rabin hissa shi. To yanzu 500 ɗin nan sai a ce ya dawo da shi a ba wayannan da suka wannan da suka yi aiki. To bab itqul makatab nan ya nuna kenan bayi ana so su haɗu gaba ɗaya su ‘yanta kansu gaba ɗaya. In wani ba zai iya ba, kuma la an ba'ad, wayansu su ɗauke ma wayansu. To kun ga yadda al'ummar nan ya kamata ta zama. Akwai wayansu mufakirai, wayansu kaza, wayansu kaza. To ya kamata mu samu takatuf wa takaful, masu kuɗin mu da mara kuɗi, masu ilimi da wanda ba su da ilimi, masu kaza da wanda kazo, duk al'umma ta haɗu ta ɗauke wa al'umma. Shi ne ake kira fardu bil kifaya. Ba al'umma da za ta ci nasara in tana rarrabe kamar yadda muke rarrabe. Allah ya taimake mu. Babu a itqil mukatab idza adda ma alaihi qabla mahallihi. To wannan mukatab din ya iya biyan abin da yake a kan shi kafin lokacin. An yi da shi zai ba da a ce dinari dubu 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 na shekara ɗaya, dinari 12 ko, sai ya iya tattarawa ya baya a ce bayan yan watanni kafin shekara ɗaya iya bayarwa. To mai hukuncin? Shine hadisi na 1486. Haddathani Malik, Malik ya ce annahu sami'a Rabi'at bin Abi Abdurrahman. Malik ya ji Rabi'a bin Abdurrahman. Rabi'a ɗin nan ya mutu shekara hijira na 136, shine farkon malami wa ghairuhu da wani shi, shine farkon malamin da mahaifiyar shi ta shirya shi ta mai rawani ta ce je ga majlis Rabi'a. Shi Rabi'a nan shi ke koyarwa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik na yaro ya ce je ga masallaci, je ga halaka na karatun Rabi'a, je ka zauna ka koyi adabi, ladab kafin ilimi. Rabi'an nan da ya rasu, Malik me ya ce? Zahabat halawatul fiqh منذ mata Rabi'a. Zaƙin fiqihu, kusan fiqihu yana da zaƙi, fiqihu yana da zaƙi. Ya tafi tunda Rabi'a ya mutu. Ana kiran shi Rabi'atul ra'ayi, domin inda babu nassi sai ya yana ijtihadi. Amma alul hadis su ko da yake thiqa ne dukkan su wasaquhu a riwayoyin hadisan shi, kuma muhaddis ne, amma yana qiyasi. Su wannan dan ɓangaren kiyasin nan ahlul hadis shine yamqatuna alaihi, ba sa son wai yana kiyasi. Alhali kuma shi fiqihun nan 19 na fiqihu al-istihsan dukkan shi hankali ne. Wallahi fiqihu shi ya samu matsala. Kun ga yanzu muke maganar Madina ga fuqaha saba can mun baro ko Bayan fuqaha saba sai su Malik suka bayyana. Da Malik suka yi kuma suka yi tadwin, su Ibn Qasim da suka yi fatawa. Fiqihu, fahimta addini. Sai fahimtan ya tafi, sai aka bar mutane da nusus. To in ka bar mutane da nusus, kowa da nashi fahimta ko, to shi kenan za a fara rarrabuwa. In ka bar mutane da nusus, za a fara rarrabuwa. In ba su ƙayyade kansu da sunnan magabata ba, za su rabu tabbas. Saboda haka rashin fiƙihu yanda al'umma ta koma, ba ina magana Najeriya kaɗai ba, alamul Islami kakul, dukan alamul Islami an ɗauke fiƙihu, an bar mutane da nusus, ba ya tafaqqahuna fi din sai kaɗan, kuma 'yan kaɗan ɗin ba su da sauti da ma za a ma saurare su, domin mutane suna jiran kawai su ji nassi ne, ba fuqaha. Shi yasa muka kai halin da muke ciki. Ba abin da Allah bai muna ba, ya muna yawa, ya ba mu ƙasa tun daga Maghrib har Afghanistan. Daga Maghrib da za ka shiga mota kana tafiya, ka bi irin su Algeria, ka bi irin su Tunis, ka bi su Libya, ka je Egypt, Egypt ka tsallaka ka je Jordan, ka tsallaka ka wuce Iraq, ka tsallaka ka wuce duka ƙasashen duka ana kiran sallah Allahu Akbar, har Afghanistan, har India, Pakistan. Jiyawan al'umman nan, amma ga tun tara rabu. To wa ya ce kada a rabu? Ba Qur'ani ba? Wa tasamu aw atasimu wala tafarraqu. To ina kowa yana karanta wa atasimu, amma ba ma iya i'tisam. Allah ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid shadidun wa manafi'u wa liya'lam Allahu man yansuruhu wa rusuluhu. Yansuruhu fa wanda ke so ya taimaka wa Allah da manzannin shi, to ƙarfe ne. Turawa nan ba da kere-kere ba ne suka fi. Ya aka yi muka bar hadid, ba mu iya kere-kere ba, sai dai kawai malami ya zo yana wuridi da suratul hadid, amma bai iya sarrafa hadid ba. Wanda ya riƙe Kur'ani da kyau, kun gane? Tilawa kawai. Yanzu tilawa ma an zo ana so wa ya fi zaƙin murya. Ku zo ku yi buki, wa ya fi zaƙin murya a Kur'ani. Ma fahimu min al-Qur'an shay'an, ba wani abin da suka fahimta fa, kawai da muryan nan ce la ya jawizu taraqiyahum, bai wuce makogoron su. Qur'ani bai shiga ba. Qur'ani ya ce hadid, kere-kere, bindiga, wa addu lahu mastata'tum min quwwa. Annabi ya ce kan minbari, ala arramyu arramyu shine quwwa, missiles. Kuma ku haɗa kanku. Sannan in ba mu iya haɗa kanmu alal aqida ba, wanda yake na da wuya, amma mana wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd. Mun ga Turawa yaran su daban, wannan French, wannan Sweden, wannan German, yaren daban fa, amma sun gane in ba mu haɗu ba, muka yi umla, muka yi kuɗi ɗaya, wa'yansu Turawan kamar America da Rasha za su gama da mu. Mu haɗu, mu haɗu, suka yi European me to minimum mu yi Muslim Union, ko ba haka ba, a economy. Sannan kuma za ka tashi daga Faransa ka je Germany, ka yi kamfani, ka yi zirga-zirga, shiga da fita. Amma mu hudud tsakaninmu, hudud an sa muna, Tura sun sa muna haddi, ba ma iya keta wannan haddi. Wai shin na Kur'ani nan menene a Kur'ani muka fahimce shi? Gaya mu ya muka fahimta. Ku sani fa, mafi yawan musulmi yanzu ana abu biyu ne ake musu da su. Na ɗaya shine tauhidin ma kanshi, tauhidi, tauhidi a bauta wa Allah shi kaɗai, ba wani shirki da zai shigo, Allah shi kaɗai a bauta mishi, shine ake rikici da manya-manyan malamai, tauhidi. Na biyu bid'a.
Ba a san ma me biɗa ba, ba a san me biɗa ba. Kowa ya kawo biɗa shi, daga masu tsalle-tsalle, masu dake-dake, masu kaza-kaza, abubuwa gashi na bidiyoyi ko ina, min kulli makan, duk inda ka juya biɗa. Umma, al'umma kenan. Sannan kuma ustubihat baydatuha, ƙarfinta da arzikinta duk an ƙwace. Ɗazun nan muke magana da wani conference aka yana da mahimmanci a ƙasar a yau ɗin nan, wani movement, Arewa Movement for Good Governance, a wani hotel nan. Su Dr. Usman Bugaje da sauran manya-manyan academia suka zo, ni ma suka gayyace ni, suka ce to Allah ko da minti 2 ka yi magana. To ina ganin ya kamata in yi magana, domin sun fayyace abubuwa, tsare-tsare da gwamnati take yi wanda suna gani zai ƙara talauta arewa, kamar dokar harajin nan. Kuma kowa ya gani, duk wani ɗan arewa da ya tashi da sauti, nan take za a nuna mai tsumangiya ko don ya yi me? Don ya yi shiru. Lokacin da aka nuna mai tsumangiya don ya yi shiru, su an wa'anda ake wa ƙoƙarin yunƙurin abun ko oho ko ba su ma na yi ba. Kamar abun nan ne, raguna ko awaki, ka yanka ɗaukan ɗaya ka wasa wuƙa, sun ji fana wasa wuƙa, a ɗauki ɗaya a ji a me, a yanka, kuma gobe a ɗauko wata me. Haka muka zama akuya da tunkiya. In ba ku da masu magana, kun shiga uku. Kowa ya ji jikin shi. Sai na ce, sai wannan ya ce, shi professor da ya yi lecture na nuna aibin da ke cikin wannan tsari na tax, sai da ƙarshe ya ce to in kuma hukuma bata saurari abin da za mu ce ba na a tsaya tukunna sai an yi bincike an ga abin da ya dace, to lalle za mu nuna mata lokacin ƙuri'a ba mu yadda ba. Sai na ce nan gaba mai magana ba kada ya ɓata lokaci wurin bayanin matsalolin, domin matsalolin kowa ya sani, har wanda bai karatu ya sa akwai matsala. Yanzu ba matsala muke son ba ne, kowa ya sani. Kowa ya ɓata tunanin shi da hankalin shi wurin kawo mafita. Shine conference zai amfani, mafita. To cewa za mu nuna musu lokacin ƙuri'a, na ce nan ne muke kuskure gaba ɗaya kuma ba mu ci nasara ba. Domin zaɓe da ake yi tun 20, tun da abin da ya zo, a kwamfuta ake yin shi, a kwamfuta, amma mutane na layi na kaɗa zaɓe, a kwamfuta ake yin shi. INEC computerized results take bayarwa, ba na zaɓe ba. Don me? Domin opposition ba su iya kare ƙuri'arsu ba. In opposition su iya kare ƙuri'arsu ba, waye zai je, waye zai kare ma haƙƙinka? Ba opposition. In an ce a yi amfani da modern abu, har yanzu su kansu ba su gane ba yadda ake kare ƙuri'a. Inda kaɗai aka yi ƙoƙari, aka yi yunƙuri, aka kare ƙuri'a shine zaɓen gwamna na Kano. Kai yau in ba su tashi ba, aka ce lokacin da za a faɗi ma ɗin shugabannin duka ba a wurin suke ba, suka yi zaune ko yadda dai ba yadda za a yi a me, yadda ba za a yi maguɗi, ya ne sai ka tashi tsaye sannan za ka kare ƙuri'arka. Shin a tsaye muke mu kare ƙuri'unmu? Ashe kenan Ku fara tunanin yadda za ku kare ƙuri'unku na gaske, yadda za ku kare ƙuri'u. Sai kuma wani abu, dole mu koya wa shugabanninmu. Turawa da suka zo suka mallaki ƙasan nan, sai suka bar muna sarakuna wanda ake cewa traditional sarakunan me gargajiya. Da gangan suka yi, da gangan. In ba haka ba da za su iya cire su. Sai suka ba su da gangan. Shi ne ake kira indirect rule. Bature bai son ya taɓa sarakunan mu, yana so ya yi ya gaya wa sarki, sarki ya gaya wa talaka. Kuma sarakunan nan sai aka fara ba su misalai. Sarakuna da suka zo tun sarkin musulmi Attahiru da ya yaƙe su, da suka zo sai suka zaɓo wanda yake sun san bai da ilimi na zamani balle na boko, balle na addini, suka saka shi su zo su gaya mishi i kaza ya yi kaza, ka gaya ma mutanensu. Abin da muke so mu 'yan arewa mu yi ma kanmu faɗa, mu gaya wa 'ya'yan sarakunan nan da suke faɗa kan kujerar sarauta, kujerar fatuntuni bature ya riga ya gama da ita. Ku ba faɗa kan kujerar da ba, domin kana kan kujerar nan za a yanka al'ummarka, ana yanka su ɗaya bayan ɗaya, baka da iko kai me in ka yi magana kuma me za a yi, za a cire ka. Sultan da sauƙi ba an cire shi ba, wa ya cire shi? Soja, gwamnan Sokoto. Wannan sarki Jokolo da ya ɗan rikici kaɗan da Obasanjo, ya aka yi da shi? Wa ya cire shi? Gwamnan shi. Saboda haka ita kujeran ba ta da ƙarfi. Saboda haka mu gaya musu wannan kujerar da kuke faɗa kuna rikici kanta, kujera ce ba ta da ƙarfi. Baitul Ankabut, inna auhanal buyutul baitul Ankabut. Mu yadda su yadda domin me? Don mu ɗauki hanyar ƙarfi na gaske, mu ɗauki hanyar ƙarfi na gaske. Saboda haka traditional authority, kuma faɗa, kowa ya samu ya samu. Kuma in ka ga laifi ka faɗa a cire ka, cire kan shine izza. Ka tsaya ka faɗi abu a cire kan, shi ma wanda ya zo ya faɗa a cire shin, a yi ta cirewan, shine izza. Kuma ku shiga siyasa. Sardauna ɗan sarauta ne, amma me yi siyasa? Bai aikin da su ba, amma na kujera bature ya riga ya kama. Malamai, to an ɗora malamai a tsari ƙarƙashin sarakuna. In shi sarki kan shi a gaban hukuma mai rauni ne, su kuma malamai an ɗora su kan ƙarƙashin mai sarakuna, shine da'ufa talibu wal matlub. Ba su da wani katabus. Duk wannan malaman nan da kuke gani da wani abun nan, ba su da wani katabus, ba su da shi. In masallaci ne yanzu da za a cire ka, a fisge ka, a wuce, a me a wuce, ba sai an baku misali ba. In dai sun gina masallaci yanzu nan za a sa 'yan kwamiti su cire ka, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda ke da masallaci akwai 'yan kwamiti, shi kanshi limamin yana bi a hankali, yana mai yana magana. In kuma masallacin za ce security a kama ka. Shin in an kama ka akwai wasu mutane za su ce la kun ƙetare haddi? Kowa zai koma kamar raguna, an ɗauki ɗayansu an je an yanka, shikenan. Saboda haka sarakuna, malamai ba su da wani abu da za su iya yi na canja al'ummar nan, sai dai mai a yi amfani da su a dinga buga kansu. Gwamnati ta karɓi wannan ta ba su kuɗi, ta karɓi wannan ta ba su kuɗi, kuma ta haɗa ta buga kansu ko Yadda ba za su haɗu ba shikenan, divide and rule. Na uku, masu kuɗi. Duk mai kuɗi da ke son kuɗin shi, to iyahu ya sake magana game da gwamnati. Yana magana da gwamnati, za a nemi hanyar da za a daƙile mishi mai. Kun ga kenan masu kuɗin ku shine ake kira mutrafiha. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Manyan to mu manyan mu dukkan su suna da ankwa, dukkan su an daddaure su, ana jira kiris kai wani abu a gama da kai. Duka manyan. To su ɗin kansu masu yin wannan aikin suna yi ne don kansu? La, suna yi ne don kuma turawan waje. Su ma ɗin kansu suna da wata ankwa ta bature. Saboda haka da ake neo-colonization yanzu, neo-neo-colonization ne, neo-neo-colonization. Bari ba ku misali. Gaza, Trump daga hawan shi ya ce Gaza za a kwashe mutanenta don a gyara ta. Sai aka ce so zai an kwashe su? Ya ce zai iya temporary, zai iya long term. Za a gyara ta, wuri ne beach mai kyau da kyau, za suna so su gyara Gaza. To ina za ka da su? Ya ce za a kai wayansu Egypt, za a kai wayansu mai Jordan. Sai sarkin Jordan ya fito ya ce a wannan layi ja ne, ba yadda za mu karɓi mutanen Gaza su shigo mana me, ba za mu yadda ba. Sai Trump aka tambaye shi, ai sarkin Jordan ya ce ba za a yadda ba. Sai ya ce a'a, za su yi, they will do it. Aka ce ta yaya they will do it? Ya ce ai mun san abin da muke musu. Nan ne abin, mun san abin da muke musu. Kwanaki muka ji labari cewa sojan Misira albashin da suke zuwa daga Pentagon ake musu albashi kowane wata. To wannan soja zai yaƙi Isra'il? Kuna mamakin a dinga kashe mutane, kisa, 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 kisa. Kun ji sun ce uffan. To sun ga abin da suka gani. Jordan kuma kam da Iran ta aiko missile ko sai ya tsallake ƙasan Iraq, ya tsallake ƙasan Jordan kafin ya je Isra'il. Wanda ya bi ta sararin samaniyan Jordan, Jordan ne suke ƙoƙarin halbe shi don kai da ya taɓa sayyid. 2018 na zauna da shi, da ni da wasu manya, 2018 a Abuja. Yadda na san ba mutum ne mai son yaƙi ba, amma saura kiris kaɗan a haɗa mun faɗa da ina, da Nijar. Ba ra'ayin shi ba ne, ba ra'ayin shi ba ne. A'a, igiyar nan da ta ɗaure shugabanninmu da ita da su ne suke ja je kai yaƙi. Ba daban mutane sun tsaya ba da an yaƙin nan. Duniya a ƙasar Najeriya rubuta maƙala na abin da ɗauke subsidy na mai zai kawo a cikin ƙasa, ya bayyana da turanci mai kyau kamar shi president babu shi. To shi mutumin nan da ya rubuta wannan abun lokacin Jonathan na shugaba, yau da ya zama shugaba kuma shi ne ya yi abin da fiye da ma abin da Jonathan ke so ya yi. Domin Jonathan yana so ya ƙara ne, shi kuma ma ɗaukewa ya yi. Me ya gani? Ya ga ƙobari ne. Shi yasa nan muna zaune da wani sanata, sai na tambaye shi na ce me kuke yi ne ana wahala? Sai ce kai hankuri zan zo. Ko ba haka kai ba? Kuma ya gaya mun komai, ya ce abun ya fi ƙarfin president, abun ya fi ƙarfin senate, abun ya fi ƙarfin House of Rep, domin abun daga waje ne. Kamar yadda Trump ya ce ma sarkin Jordan, you will do it, za ka kwashi wayannan mutanen. To haka In mun sa shugabanni sama ake gaya musu i kaza kakka yi kaza, domin in ka ƙi yanzu za su tadar maka da tarzoma inda ba ka iya kashe ta. Shi yasa sai ku ɗora da ku ɗora wancan kafin shi, ba ana tsammani ya zo da ƙarfi ba, fighting corruption ko sai kuma sai ya zama corruption bai taɓa samun gindin zama ba sai mai. To in ka je ka kwanta asibiti wata 3, tun daga nan sun gama da kai. Kun gane? So mulkin tura muke yi. To me magani? Bari ga muku maganin. Maganin muka gane turawa in sun ga mutane na da shugaba, shugaban da suka yi da shi da su suna kan feji ɗaya, tare suke, a shirye suke su mutu tare. To sai tura su sai su basu. Misali Cuba da Fidel Castro ya zo. Fidel Castro ba da jihadin suwa na duniya yayi. Mutane suka gane cewa da gaske ne yana so ya karɓo mai 'yan Cuba, suka yarda da shi ba. To sun yi sun kasa da Castro, sun yi su kashe sun kasa, domin mutane suna tare da shi. Ba za ka je ka ba Cuba da kuɗi ba ko wani abu ya zo ya kawo rikici a cikin ƙasa. Chavez na Venezuela shi ma mutane na son shi, talaka na son shi, ba yadda za su yi. Su ma tura sun kasa yadda za su yi da shi. Amma in baka da support na mutanenka, nan take tura za su samu. In bango ya tsage sai su taimaka wannan su hamɓare ka. Iran ba na yi maganan Cuba ba, Cuba musulmai ne? Ina maganan tsarin mulki, tsarin mulki. Chavez musulmi ne? Ana maganan tsarin mulki da son talakawa da shi. Lokacin da Amerika ta yi kane-kane a Iran, Ayatollah ya fito ya fara magana, aka kore shi daga Iran ya koma Iraq, daga Iraq aka sa Saddam ya kore shi, aka kore shi ya koma ina? Ya France, amma bai ci gaba, bai yi shiru ba, ya ci gaba da magana. Abin da nake so nuna muku, duk wani malami da mimbari a Iran, duk wani malami da mimbari a Iran sai kansu ya haɗu ɗaya, magana su ɗaya, suka cajin mutane. Saboda haka da Ayatollah da duka malaman kansu me? Kansu ɗaya ko? Ba su iya kawo canji ba? Ma'anan shi, kai yau ka tuba Najeriya ka gani malaman nan, waye zai kawo cikas in ana son haɗin kai? Waye zai kawo cikas? To Allah ya halaka mana shi. Domin suke cutar mutane, macuta ne, ba wani abu ne a dan ba su wani abu ɗan kuɗi ko a ɗan ɗauke ka a cikin wani ɗan jet ko a yi maka wani abu, shi kenan fa. To mutanen da suka halaka fa. Saboda haka in mutane sun ga akwai shugaba, shi sa wajibin mu mu fitar, shine yake ga musu conference, ku fitar muna da shugaba, ku fitar da shugaba, kowa ya zo ya zagaye shi, a tsaya, za mu iya maganin turawa insha Allah biiznillah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. In an yi shi lokacin Buhari ya samu wannan karbuwan, amma ni tun daga farko na sa akwai matsala, shi yasa nake gaya muku a'a, eh yana da kyau amma kuma ba shi ba. Amma yau kun gane ba shi bane ko? Ba shi bane. Saboda haka in kana da mutane shine maganin bature. In kuma kai gaggawa kamar yanzu al-Mursi, Mursi na Egypt, Mursi na Egypt, Ikhwan Muslim ba su taɓa samun mulki ba sai a hannun shi. Ba su da experience. Da ya hau sai tsammani mu'assasat na gwamnati za su kare shi in ya cire manyan. Wani Ali Tantawi ya cire shi shugaban, a Tantawi ya cire shugaban soja ya kawo Mursi Sisi.
Aka yi ɗan canje-canje nan, a'a, in ka kashe maciji baka datse me baka kama ba, me kan shi ne sojan ne da security dole sai ka musu kishiya. Haka Hitler ya yi. Hitler na zama chancellor sai ya ce party ɗinsu, Nazi party, ta yi nata sojoji SS, su za su dinga gadin shi, kuma su za su dinga gadin wuri da yake da mahimmanci, ba soja ba, ba ɗan sanda ba na gwamnati. Saboda haka sai ya iya kare kanshi, ya iya maganin security. Domin ba zo maganin security ba, shi security gaba ɗaya na Turawa ne, directly wahayi ake musu, direct wahayi aka yi wa Nzeogwu ya zo ya kashe, wahayi aka yi wa Dimka ya zo ya kashe wa su, wahayi ake musu direct. Yau Turawa da suna sa ɗauke mulki, wahayi kawai za su yi, za ku ga kuma an yi. So in baka so a yi musu wahayi, sai Turawa su ce kawo kuɗi. Saboda haka da kawo kana neman kuɗi, to idan zan samu kuɗi, tatso mutanen haraji, tatso suka bamu, sai ku gana tatse ku. Ba wai yana so bane, baya so. Akwai wani central bank governor ya zo ya samu malam, ya ce ni zama aikin nan. Ya ce me yasa? Ya ce wallahi maƙudan kuɗin da muke wayari muke tura su America sun yi yawa, zan bar aiki. Sai malam ya ce to in ka bar aikin za a daina? Ce a sai dai ma abin da ya karu. Sai ce to ka tsaya dai kana yin wannan aikin, amma kuma kana wani alheri. In ka ga shugaban ƙasa ya samu shekaru yana zaune a mulkin shi, maƙudan kuɗin ƙasan yake tura wa wa'annan mutanen don ma su shiru su baka. In ka ga kuma wani shugaban ƙasa irin kamar Cameroon, St. Paul, me sunan shi, Paul Biya, sun ƙyale shi ko, to suna tatsan ƙasan ne. In kaga ƙasa kamar irin su Saudi Arabia da su abubuwa, Saudi Arabia irin jiya wanda ta yi kamar Masjidil Qiblatain ko ba suna sallah bane aka ce fa walu juham shatal Masjidil Haram ko? Ai kowa ya ga Saudi Arabia ya ga ta canja alƙibla. To kamar yadda Trump yake gaya wa sarkin Jordan ka ɗauke su, su ma haka za a ce musu ku canja alƙibla yau. Ta tashi daga Makka kuma ta koma wani wuri kan ku canja. Yanzu kiɗe-kiɗe ake so da raye-raye da me yasa? Domin duka wayannan shugabannin mutanensu ba sa son su. Ina gaya muku ne formula, in kuna so mu fita daga wannan mu zaɓi shugaban da muke so, shi kuma ya tsaya mun tsaya tsayuwar mu ɗaya, tsayuwar mu ɗaya, sai dai a kashe mu me dukan mu. To mun yi haka insha Allah za ku ga nasara ya zo. Insha Allah za ku ga me nasara ya zo. Ai jarabawa da Allah ya muna kenan wannan zamani. Allah shirya da mu. Ina ne muke? A bari a karasa tun da dan za mu tsaya. Rabi'a ko? Ko ba fara ba? A tsaya nan.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Wannan take tambayar ce, akramakallahu, ni nake jini na istihala, ta ce daga ƙarshe kuma sai janaba ta zo ma. Ta ce shin malam, idan zan yi wanka, wanka nawa zan yi? Ɗaya ne zan yi koko kowanne sai na mai wankan shi?
A ta ai mai istihada ba wanka take ba, wanke gabanta take yi, ta yi alwala ta yi sallah. Istihada bai sa wanka. Saboda haka in ta yi abin da yake wajabta wanka sai ta yi shi, in ma jima'i, in ma ihtilam da sauransu.
Tambayar ta ta biyu ta ce, akramakallah, ina fama da rashin lafiya wanda yake bai yiwa in azumi sai dai in ciyar. Ta ce akwai waɗansu mutane a gidanmu ina ganin suna kwana 3 ba su ɗora tukunya ba. Ta ce shin idan na riga na ba wa wa'annan, shin wannan Kafar ciyarwar da na yi ta yi? Ta ce Allah ya saka mana.
Insha Allah, kuma su suka fi cancanta. Wato kullum mutum zai sadaka, wanda mutanen da suka fi cancanta farko 'yan uwan shi, zawil qurba, sannan kuma in ba yan uwa ba makwabci. To in akwai suna cikin wannan hali, su suka fi cancanta su ba da ta ba na nesa.
Wannan yanayin malam fatan alkhairi, amma ba tambaya ya yi ba, ne yake malam ya ba shi shawara. Ya ce akramakallahu, ni nake neman wata da aure, sai kuma na yi bincike na samu tana abubuwa nau'i na fasikanci da dama, kuma sai ne mata nasiha, kuma alhamdulillahi sai ta bari. Ya ce a binciken da na riga na yi duka na samu lalle lalle ta canza. Ya ce malam, ina neman shawara, shin ina iya in aure ta ko kuwa? Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya rahmatullahi wa barakatuh.
Wato akwai wani matsal da ake cewa la tuhmadul jariya qabla shira'iha. Ba a yaban baiwa in ka je kasuwan sayan bayi, to kada a yaba baiwa kafin a saye ta. Ma'anan shi, kafin a saye ta za ta nuna halaye na me amma sai ka saya ka zo da ita gida za ka gane abin da ta da fasikanci.
na ƙwarai,
To don Allah, in dai mutum na so ya rufa ma kanshi asiri, to gaskiya akwai matsala, akwai matsala. Sai dai yana so abun shi shikenan sai aura.
Akwai ɗaya daga
Eh, ga malam. Kai ka
Da aka ce naira ba ta da ba. Yanzu zan iya ba mutum miliyan 1 ya ce in ya zo biya na ya bani miliyan 1 da dubu 100.
Eh, ba shi ne wayannan bankunan suke ba su menene wanda zaka tura kuɗi, ba shi ba ne?
Muje.
Eh.
Sai ta biyu game da alƙunuti. Shi wannan alƙunuti da muke yi, akwai wanda suke ganin suna ganin kamar ba daidai ba ne, ko akwai wani illa cikin shi?
Eh. Wani ba illa ba, an ruwaito shi ne riwaya sosai, yana nan cikin Mudawwana. Kuma Umar bin Khattab ya tabbata an yi shi, kuma Umar ba zai yi bid'a ba.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai wanda ya kawo ₦200, yake cewa ya ba da ita sadaka, yana neman a sa shi addu'a Allah ka yaye mai matsalolin shi.
Allah ya yi mana gaba ɗaya da shi duka.
Amin. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai wanda yake za a yi mai operation gobe insha Allah, ya ce a sa shi addu'a Allah ya sa a yi wannan operation ɗin cikin nasara.
Allah Allah.
Muna fatan Allah ya sa a yi cikin nasara.
Amin, amin.
Akwai chief imamu namu wanda yake alhamdulillah ya addu'o'in da aka yi da liman ya dawo yau.
Eh.
Muna fatan Allah ya ƙara liman lafiya da shi kan shi malam. Allah ya sa mu shiga Ramadan lafiya. Sallu
Ga sarkin malamai kuma shi. Eh, sarkin malamai.
Tambayar da aka yi wancan.
Tunda kullewa za a yi.
Tambayar mata da ta yi abu biyu haɗu, haila da istihaba. Nawa?
Haila.
Istihaba.
Istihada da janaba.
Gaba shi wancan ba wanka, ɗaki wanka.
Eh.
Ɗaya ake wanka ne ba wanka.
Eh.
Amma idan janaba da haila ya haɗu fa? Janaba da haila suka haɗu.
Yani mace tana haila, wa Allah ce yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazil an-nisa. Eh, ban ji ba.
Mijinta ta gama saduwa da ita. Kafin ta yi wanka sai haila ya sauka. Hukunci.
Kafin ta yi wanka, wankan me?
Janaba.
Janaba.
Sai ta zama me?
Sai haila ta zo mata.
Shi mai yanzu har sai ta ƙara haila ta haɗa su ba? Eh, domin ta yi na janaba me za ta yi dama? Ba abin da za ta yi.
Sallu ala.
Tunda malam ya kanta da mu, Allah ba mu iko aiki da shi. Allah ya ƙara malam lafiya, shi ma ci ma muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana gaba ɗaya. Abubuwan da ke damu wannan ƙasa Allah ka mana magani. Allah ka taimake mu taimakonka. Allah ya kai mu wata Ramadan lami lafiya. Allah ya ba malam ikon gabatar da wannan tafsiri lami lafiya. Allah ya ƙara kare
Kamar yadda muka ba da sanarwa, yau ne an rufe karatu, sai bayan sallah insha Allah sai karatun tafsir. Muna fatan Allah shi ya malam gaba ya ƙara mai lafiya musamman da ainihin taron kwamitin tafsir wanda yake gobe insha Allah za a ci gaba da yi izinin Allah ta'ala duka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wala darka ke bai da lafiya darka.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ce ma Allah darka ke bai lafiya, shi ma Allah ƙara mai lafiya. Sauran marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Ce ma muna ƙara addu'a Allah ƙara mai lafiya. Malam da zai wannan tafsiri muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya shi ma. Wannan makaranta ta mu Allah ƙara mata albarka. Allah kawo mata kariya daga gare ka ya rabbal alamin. Allah kai mana maganin dukkan matsalolin mu gaba ɗaya. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.